Wata wasiƙa wadda ta fito daga Ummul Khair daga Rigasa ne.
Na'am.
Malam, kamar idan aka sa aure aka fasa, sai wani ya fito daga baya, shine sai an maida ma wancan da kuɗinsa kafin a karɓi maganar wani?
Na'am. Na'am.
Abin take nufi, duk lokaci ya ƙure mana, a taƙaice ne malam, wani ya zo neman aure, to akwai yiwu ya ba da kuɗin gaisuwa da karamci nan da ake cewa tukwicin so kyauta ya wato shin idan yanzu ya ce gaskiya shi ba zai yi auren ba yanzu kuma, To shi ne ta ce to idan yanzu wani ya zo daga baya shi kuma yana so, kafin a saurari wannan na biyu, sai an mayar mun wancan da abin shi, duk da ba an ɗaura ba an kula abu ne ya abu ne.
Aure, na'am. Na'am. Na'am, ya fasa. Na'am. Na'am. Aure ba ne, Ba za a ce sai an saurari wancan mai da kuɗin na biyu ba. Duk da dai iyaye suna da matsalolinsu wanda ba a rasa ba, da aka kawo kuɗin nan bai kamata a ce an taɓa ba har sai in an kai ta ɗakin mijinta, saboda wani abu zai iya faruwa. Duk da kuma suna cewa in saurayi ya ba mace kyauta, kyautan soyayya ba irin wannan ba, to ya da ya ce a bashi ya saba.
Ok, irin wannan karamci da ake zuwa ɗan taɗi kaɗan miƙa wa mace.
Wannan a ce mutum ya ce a dawo mashi da shi, a bai wannan bai yi adalci ba shi ma. Saboda ba ita ta roƙe shi ba, shi ya bata. Manzo Allah kuma ya ce al'aidu fi hibatihi kal kalb yaqa'u summa yaqudu fi qai'ihi. Wanda zai kyauta ce a dama da kyautan shi kaman kare ne, yayi amai kuma ya zo zai lashe. Don haka misali tunda shi wancan hukuncin shi rukuni da taqarubi da malaman fiqh suke cewa, kamar yadda ya zo a nasin hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya haramta cinikin ɗayan ku ko kuma neman auren ɗayan ku a cikin auren ɗaya in an yi samu rukuni da taqarubi. To rukunin taqarubi iyayenta sun yadda da shi a matsayin masoyinta za su bashi, shi kuma iyayen sun yadda yana son ƴan suwa ne za a ɗaura musu aure. To da haka wani ya fito yana neman auren ta haramun.
Haramun.
Yawa. To amma izan daga shi da aka samu rukunin sai ya dawo ya ce na fasa saboda wani dalili da ko shi ya sani ko kuma su ma iyayen sun sani, to yanzu an riga an ije shi a gefe. Da haka duk wanda ya zo za a iya amsan shi.
Za a iya.
Za a iya amsan shi. Alabashi izan ya yi musu wani kuɗi da ke da sharaɗin za a dawo min da kuɗi na, tunda ba kuɗin sadaki ba ne. To da haka misali a ce sai an biya shi kuɗi sannan wani ya zo neman aurenta, ai bai taso ba.
Bai taso.
Bai taso, wani zai iya zuwa ya nemi aurenta.